نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu, iyaye da 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, wanda masha Allah tabaraka Allah mun ga taron jama'a tun jiya zuwa yau, kuma mun ji labarin hakan za mu gani. An shaide ku da son addini da son karatu. Muna fata Allah ya sa wannan ya ɗaure, kuma Allah ya ba ku ikhlasi, Allah ya muna albarka gaba ɗaya, Allah ya haɗa mu aljanna. Kamar yadda kun ji, mun haɗu akan wata munasaba ne kuma mun fara tun jiya. A yau insha Allah za mu tattauna wata matsala mai matuƙar muhimmanci, matsala wadda ni ina buƙatanta, ku kuna buƙatanta, waɗanda ke nan suna buƙatanta, waɗanda ke a wajen nan suna buƙatanta, maza suna buƙatanta, mata suna buƙatanta. Wani abu ne wanda yake da alkhairai na duniya da lahira, wanda ake samun yalwa da arziki da shi a duniya, a samu aljanna da babban rabo da shi a lahira. Wani abu ne wanda al'ummomi daban-daban, da waɗanda ke addinin musulunci da waɗanda ba su addinin musulunci, sun yadda da wannan abin yana da muhimmanci. Abu ne wanda yake ayoyin Ƙur'ani sun tabbatar da shi, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da shi, maganan malamai ta tabbatar da shi, sannan hankali ma ya tabbatar da shi. Wannan shine sada zumunta. Zumunta tana da matukan muhimmanci. Allah ya yi magana ayoyi da yawa a cikin Ƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisai da yawa, ya yi maganganu a cikin hadisai da yawa game da sada zumunta. Malamai sun rubuta littattafai akan haka. Mutane masu hankali, hankali na nuna cewa ya kamata ka sada zumunta. Ɗan uwanka wanda kuke haɗa jini da shi, mahaifinka wanda ya haife ka, ɗan uwan mahaifi, ɗan uwan mahaifiya, ƴan uwan mahaifi, ƴan uwan mahaifiya, suna da wani kusanci gare ka wanda sauran jama'a ba su da wannan kusancin gare ka. Don shi mutane tun kafin zuwan musulunci suke rantsuwa da wannan, suke neman alfarma da shi. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama. Ku ji tsoron Allah da kuke roƙo da sunan shi, kuma kuke roƙo da zumunta, ko kuma ku ji tsoron Allah kuma ku ji tsoron zumunta, kada ku taka ta. Muhimmancin zumunta da sada zumunta ya kai cewa yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya yi umarni ga Ahlul kitabi, al'ummomi kafin wannan al'ummar. Allah ya yi musu umarni cewa su sada zumunta, sannan wannan al'ummar ma Allah ya yi musu umarni su sada zumunta. Wata Allah ya ce, "Wali kullin ja'alna minkum shar'atan wa minhaja." Ku waɗannan ku da ku musulmi da Ahlul kitabi da suka gabace ku, ku waɗanne suna da tasu shari'a, suna tasu hanyar rayuwa, amma akwai wasu abubuwa da suka haɗa mu gaba ɗaya, sai Allah ya kira mu gaba ɗaya, kamar jin tsoron Allah. Wala qad wasaynal ladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Taqwa da jin tsoron Allah an umurci al'ummar da aka gabanin mu, an umurce mu. To sada zumunta ma ya ɗaya daga cikin abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurci waɗanda aka kafin mu, ma ya umurce mu da sada zumunta. A cikin Suratul Baqara Allah ya gaya muna yadda ya umurci Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasara da aka kafin mu, da sada zumunta. Allah ya ce, "Wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsanan wa dhil qurba." Allah ya ce, ka tuna lokacin da muka riƙe alƙawari daga Ahlul kitabi, daga bani Isra'ila, mutanen da suka riga mu, cewa kada ku bauta wa kowa sai Allah, iyaye ku kyautata musu, sannan makusantanku, dhil qurba, ƴan uwanku, wa ƙane, ɗan wa, ɗan ƙane, ƙanin mahaifi, ƙanwan mahaifiya, Wan mahaifi, wan mahaifiya, wanda kuka haɗa zumunta da shi, su ma a kyautata musu. Wa Allah ya ma wannan umarni? Bani Isra'ila. Wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila. Amma wannan abin bai tsaya nan ba, sai da Allah ya yi umarni ga wannan al'umma, kamar yadda zo cikin Suratul Nisa'i. Irin umarnin da Allah ya ga Ahlul Kitabi, daidai irin shi yayi. Allah ya ce game da Ahlul Kitabi: wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba. A wannan al'ummar sai Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba. Daidai abubuwa uku da Allah ya umarni da su. Can ya ce musu la ta'buduna illa Allah, nan kuma ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Sannan wa bil walidaini ihsanan can, nan ma wa bil walidaini ihsanan, wa dhil qurba nan wa bidhil qurba. Saboda haka dukkanin wannan al'umma ai mata umarni da ta bauta ma Allah, kada ta haɗa shi da komai wurin bauta, a wa iyaye ladabi, sannan a kyautata ma 'yan uwa. Wannan al'ummar tamu ma Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam: wa abudullaha, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa Allah da kowa wurin bauta. Wannan shine abu mafi muhimmanci. Duk abin da ka yi duniya, duk kyautawar da ka yi, in ka mutu kana shirka, idan ba kaɗaita Allah da bauta ba, baya maka amfani. Mutane da yawa sun yi haka a baya, mutanen kirki, mutanen ƙwarai sun yi. Akwai baban Jarir, ana ce mai Abdullahi Bajali, mutumin kirki ne, mutum ne mai kyauta, mutum ne mai tarbon baki, mutum ne mai duk halayen ƙwarai, an tabbatar yana yi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya rasu yana bautar gunki. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je garin su yaƙi, maza suka tsere, aka kamo mata. Cikin wanda aka kamo akwai 'yar shi. Aka zo da ita, ta ce ma ɗaya daga cikin sahabbai, "Ka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni ce 'yar Abdullahi al-Bajali, wannan mai kyauta, wannan mai abu kaza." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ke ce 'yar shi?" Ta ce, "Eh." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta tafi, an sake ta. Bayan ta koma a can garin su, ta gaya ma ɗan uwanta Abdullahi, "Ga abin da aka yi fa, na je inda mutumin nan, mutumin kirki ne, saboda babanmu da ƙarancin babanmu da abin da ya yi a lokacin jahiliya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in tafi, an 'yanta ni." Da suka zo da ita da ɗan uwanta, suka zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya gan shi sai ya mai murmushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya gan shi ya saka mai fuska. Har ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Mahaifina na aljanna?" Annabi ya ce, "Mahaifinka baya aljanna, dan da ɗaya bai taɓa bauta Allah shi kaɗai, bai haɗa shi da abin bauta ba." Wato duk abin da ka yi, in ka yi shirka, abinka ya lalace. Duk abin ƙwarai da halin ƙwarai da ka yi, zai yi a duniya ka samu yalwa, zai yi a duniya ka samu nasara, amma a lahira in ka tafi ma Allah babu tauhidi, to ba ka tafi ma Allah babu nasara. Don haka na farko abin da Allah ya umarce mu kenan, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsanan. Iyaye a kyautata musu, sun cincinci a kyautata musu. Su mahaifiya ta ɗauki mutum a cikin ciki wata 9, ta rene shi, ta sha wahala, ta sha fitsari, ta sha kashi, ya hana mata bacci da daddare. Mahaifi shine sanadin samuwar shi a duniya, shine alfahari ne. Duk wanda bai da mahaifi, kowa na da mahaifiya, amma duk wanda bai da mahaifi zai ji nauyi cikin al'umma, zai ji kunya cikin al'umma. Mahaifin ya taimaka mai, ya samar mai abinci, ya samar mai tufafi, ya yi mai tarbiyya. Wa'annan su biyu sun fi kowa cincinta cewa a kyautata musu. Sannan sai Allah ce da makusanta, wanda kun haɗa da su ne sanadiyyar mahaifi da mahaifiya. Don haka za mu ji can gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba mu labari hatta sada zumuntar da ake yi, ɗan uwana da ƴan uwata da ƙanin mahaifina da ƙanin mahaifiyata, sada zumuntar ma cikin wa iyaye ladabi ne. Wanda iyayen shi suka rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo inda shike ya ce, "Ya Rasulullah, mahaifana sun rasu, shin ina da wani abu da zan iya yi musu na yi musu biyayya da ladabi bayan sun rasu?" Annabi sansa ya ce, "Na'am, addu'a lahuma, ka yi musu addu'a, rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, wal istighfaru lahuma, ka neman musu gafarar Allah, wa infadi ahadihima min ba'dihima, alƙawalin da suka yi bayan sun wuce ka cika, sun yi alƙawari zan ba wani kaza, zan yi kaza, dan dinga kaza, ka dinga yi. Wasilatir rahimi allati la tusalu illa bihima, da sada zumuntar da baya yiwuwa a sada ta sai saboda su. Haka bayan mahaifinki ya rasu, bayan mahaifiyarki ta rasu, kika je inda ƴan uwanki, kika je inda ƴan uwan mahaifin, kika je inda ƴan uwan mahaifiyar, to kina wa zaki samu lada biyu, ladar sada zumunta sannan da ladar biyayya ga mahaifan, domin baki haɗa komai da waɗannan ba in ba ta hanyar mahaifan ba. Sada zumunta muhimmancin ta ya kai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aikata sada zumunta tun kafin a aiko shi, tun kafin ya zo a matsayin manzo. Ya ɗaya daga cikin abin da aka san shi da cewa yana sada zumunta. Lokacin da ya shiga cikin kogo, aka sauka mai da Ikra, ya firgita, hankalin shi ya tashi, ya zo ya samu Ummul Mu'minin Khadija radiyallahu anha, ya ce mata, "Na ji tsoro akan kaina, ga walqad khashitu ala nafsi, na ji tsoro ga abin da ya auku." Mi ta ce mai? Ta ce, "Kalla wallahi la yukhziyaka Allahu abada, wallahi Allah ba zai taɓa tozarta ka ba, ba zai taɓa walakanta ka ba." Saboda me?
Ta ce innaka latasilur rahima, ai kana sada zumunta, wa tahmilul kalla wa taksibul ma'duma wa taqri dhaifa wa tu'inu ala nawa'ibil haqqi. Tace kana sada zumunta, kana ciyar da bako, kana taimakon wanda baya da shi, kana taimakon duk abubuwan da za a yi na ƙwarai kana taimako. Ku ji, lokacin Khadija bata san Qur'ani ba, bata san musulunci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine aka fara sauka sama wannan musuluncin, amma da ya zo da shi, shi ma kanshi bai san menene ba, ya zo a tsorace, ya zo a firgice. Amma a experience da take da shi a lokacin jahiliya, sun san cewa duk mai sada zumunta Allah ba zai taɓa kaskasta shi ba, zai taɓa wulaƙanta shi ba. Ba cewa ta yi ba ai ba za ka taɓa wulakantuwa ba saboda kai ne manzon Allah, ita ma bata san menene manzon Allah ba. Ba cewa ta yi ba za ka taɓa kaskastuwa ba don Qur'ani ya ce kaza, ita kanta bata san meye Qur'ani ba. Shi kanshi annabi lokacin ne aka sauka sama mai aya 5, ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, lokacin aka fara sauka sama mai Qur'ani, shi kanshi bai san meye Qur'anin ba. Don haka ita ba aya ta kafa mai ba, ba hadisi ta kafa mai ba, kawai abin da take gaya mai shine Allah ba zai taɓa tozarta ka ba tun da kana sada zumunta. Don haka malamai suka ce wannan ya nuna cewa har waɗanda ba musulmi ba sun san muhimmancin sada zumunta. In dai kana sada zumunta, Allah ba zai taɓa tozarta ka ba. Saboda muhimmancin sada zumunta da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga farko a Makka, cikin abin da yake kira da shi, yana kira da sada zumunta tun zuwa ne daga farko. Kada a bauta ma Allah, kada a yi shirka da Allah wajen bauta, sannan a sada zumunta. Ku tsaya ku ji wani hadisi da Imam al-Hakim ya ruwaito. Wani mutum da aka ce ma Umar bin Ambasa ya ce qadimtu Makkata awwala mab'athin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Yace na je Makka farkon aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu yana farkon aikowa, yana farkon annabi, sai na je Makka. Fa dakhaltu alaihi, sai na shiga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu ma anta, sai na ce mai menene kai? Kai me kake? Naji mutane na ta maganganu akan ka, ina zo kai ka gaya min gaskiya, kai menene kai? Qala nabiyyun, sai ce ni annabi ne. Qultu wa ma nabiyyun, nace me ake nufi da annabi? Qala arsalani Allah, ya ce Allah ya aiko ni. Qultu bima arsalaka, sai ce da me Allah ya aiko ka? Farkon zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ce min bisilatir rahimi wa kasril awthani wa an yuwahhada Allah. Allah ya aiko ni ne bisilatil arhami, domin a sada zumunta, wa kasril awthani, domin a kashe gunki, wa an yuwahhada Allah, kuma a bauta ma Allah, a kadaita Allah da bauta. A lokacin babu sallah, a lokacin babu azumi, a lokacin ba zakka, a lokacin ba aikin hajji, a lokacin ba aure irin tsarin musulunci a aure, a lokacin ba tsarin idda, a lokacin ba tsarin saki, a lokacin ba duk wa'annan tsarukan. Amma abu da farko da Annabi sai ya gaya ma wannan bawan Allah, Allah ya aiko ni. Da mi Allah ya aiko ka? Yace bisilatil arhami, Allah ya aiko ni domin in sada zumunta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta kiran mutane a Makka, yayi ta wa'azi, yana kiran mutane a sada zumunta, kowa ya tabbata ya sada zumuntar shi, sannan a bauta ma Allah, wata tare a bauta ma Allah, kada haɗa shi da kowa wurin bauta, a kashe gumaka, sannan a sada zumunta. Bayan ya gama shekarun shi na Makka, kaɗan daga cikin mutanen Makka sun ansa mai, sun ansa kiran shi, sai ya hijira zuwa wani gari, sai ya hijira zuwa Makka. Bayan ya yi shekara nawa a Makka, ya shekara zuwa Madina. Bayan ya yi shekara nawa a Makka? Shekara 13. Da zuwa ne Madina, me ya fara yi? Abdullahi bin Salam ya gaya muna a cikin hadisi na Imam Tabarani ya ruwaito. Abdullahi bin Salam wani Bayahudi ne, cikin manyan mallaman Yahudawa ne. Da Annabi sassan ya zo Madina, sai shi ya karɓi musulunci. Dama Yahudawa sun fi kowa wayo a da da yanzu, sun fi kowa ɗagawa. Allah ya kula da su yadda bai kula da wasu al'umma ba, har suka suna cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne ƴaƴan Allah, mu ne masoyan Allah, domin Allah ya sauka san musu almanna was salwa. Allah ya yi musu duk abin da ake, duk ni'imar da ake yi, Allah tabaraka ta'ala ya yi musu. Sai cikin Attaura sun karanta cewa za a aiko wani annabi na ƙarshe a wani gari da ana yawan noman dabino, a wani gari da akwai kaza, akwai kaza. Sai suka, amma ba a faɗi a cikin Attaura wani yare ne annabin ba, kawai an ce za a aiko shi a gari kaza. Sai duk suka gane cewa Madina ne annabin zai tashi. Sai suka kwaso shekara 400 kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi hijira suka dawo Madina, wai suna so Allah ya tada annabi cikin su. Kamar yanzu a ce za a aiko wani babban mutum, za a haifi wani shugaban kasa a unguwar Rigasa, sai wasu mutane su taso da wata unguwa sai su dawo nan. Ai ba a ce daga wani gida ba ne, daga wani kabila, zai yi a haife shi daga cikin mu. Suka yi wannan wayon kafin zuwan musulunci. Sai su dinga ce ma Larabawa, akwai wani annabi da za a aiko, duk wanda ya imani da shi, shi zai samu nasara, ya yi kusa ya taho, mu mu yi imani da shi, mu yaƙe ku, mu samu nasara a kanku. Domin me? Domin suna rubutu, suna karatu. Waɗannan jahilai ne, ba su san komai ba. Mutanen Makka da Madina lokacin ba su rubutu, ba su karatu. Allah cikin iyawa ta da cikin iko nai, shi ya san haifu ya ji'alu risalatahu, Allah ya san inda yake samu manzanci. Sai Allah ya sadda annabi da manzo cikin waɗannan mutanen da ba su iya rubutu, ba su iya karatu, ba su da ci gaba. Don haka Yahudawa sai suka yi musu hasada, sai suka ƙi imani.
Ku da annabin ya zo suka ƙi imani, da aka aiko annabin suka ƙaryata, suka ce ba shi ba ne. Amma cikinsu akwai wasu kaɗan da suka ce mu kam za mu tsaya mu diba, idan ya yi daidai da abin da muka gani cikin Attaura za mu bi shi. Cikinsu akwai Abdullahi bin Salam, ɗaya daga cikin malaman Yahudawa. Da annabi ya zo, ga labarin da yake ba mu yadda aka yi. Ya ce, lamma qadiman nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam al-madinata, lokacin da annabi ya zo Madina, ya yi hijira daga Makka ya zo, injafalan nasu ilaihi, sai mutane suka yi tururuwa suka tafi inda shike, da waɗanda su dama sun yi imani da shi, da waɗanda ba su yi imani da shi ba, da waɗanda wani abin kallo ya samu, ga jama'a sun fita, duk aka fita. Fakana awwala shay'in sami'tuhu takallama bihi, abu na farko da na ji annabi ya yi magana da shi da ya zo Madina, an ƙala, sai ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, afshu salama wa at'imu ta'ama wa silul arhama wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. Abinda annabi ya fara faɗi kenan da ya zo Madina: ayyuhan nas, ya ku mutane, afshu salama, ku watsa sallama. Duk inda ka bi, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Annabi sallallahu alaihi ya ce, an taqra assalama ala man arafta wa man lam ta'rif. Ka karanta musulunci shine karanta sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Kafin ka ce ina wuni, kafin ki ce ina wuni, kafin ki ce an tashi da kwana lafiya, kafin ki wata gaisuwa da ake a unguwarku, wata gaisuwa da ake a yarenku, ki fara assalamu alaikum. Wannan shine gaisuwa ta musulunci. Annabi ya ce afshu salama, ku watsa sallama. A wani hadisi annabi sun ya ce da kun san hasarar da Yahudawa suke muku akan sallama da cewa amin, da ba ku bar su ba. Domin amin, wata in mutum ya yi addu'a kace amin, to duk abin da ya roƙa kai ma ka roƙan makanka. Kaga abin ƙwarai kenan ko? Ba sai ka yi wannan addu'ar da ya ba, amma kai ma kamar ka yi addu'ar ne. Tayyib, annabi sai ce ku watsa sallama, wa at'imu ta'ama, ku ciyar da abinci. Wannan shi ma kamar sada zumunta yake, ciyar da abinci. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ciyar da asira, ciyar da abinci ya kasu kashi uku mai sadaka. Akwai sadaka wadda za ka yi wadda kawai bata rage ka da komai ba. Almajiri ya zo ya ce ya almajiri a kawo abincin da ya kwan jiya bashi, ko ka ɗauki naira 5 ka bashi, kana da naira miliyan kaza, ka fi ƙarfin abin ka bashi. Shi ma wannan sadaka ana son ta. Ita ma tana ba ta da komai, ita ma ana ansa. Domin Allah tabaraka ta'ala ce wa mimma razaqnahum yunfiquna. Ma da kira komai suka bayar ana ansa. Duk abin da muka azurta su, komai ƙarancin suka bayar, su ma ana ansa. Sannan annabi sansa ya ce ittaqillaha walau bi shiqqi tamra. Ku ji tsoron Allah ko da da rabin dabino ne. Da haka komai ka bai ma ana ansa. Akwai sadaka mai lada, sadaka mai babban lada, sadaka mai nuna kana da imani, shine wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da abinci akan su suna son abincin. An ce a kawo sadaka, sai ki ba da abin da ke kina so. In an baki za ki karɓa, in ki ji inda ake samu za a tafi. Wai abinci irin wanda kike ci, tufafi irin wanda kike sawa, kuɗi wanda za ki iya je neman su, shine wa yut'imuna ta'ama. Su mutanen ƙwarai suna ciyar da abinci ala hubbihi, akan suna son wannan abincin, ba wai akan ba abin da ba su so ba ne. Miskinan wa yatiman wa asira. To yana cikin abin da annabi ya umarni ya dawo Madina, ya ce wa at'imu ta'ama, ku ciyar da abinci, wasilul arhama, ku sada zumunta. Magana ta farko da Abdullahi bin Salam ya ji annabi yayi da ya zo Madina, wasilul arhama, ku sada zumunta, saboda muhimmancin da sada zumunta take da shi. Wasallu bil laili wan nasu niyam, ku yi sallah da daddare mutane na bacci. Sallah mai falala kenan, qiyamul laili. Mutane na bacci, duk lokacin da mutane suka gafala, kowa yana minshari, kowa yana mafalki, kowa yana can ya shagala, ka tashi kana bauta Allah, lokacin ta fi falala, ta fi ɗaukaka, domin ka nuna cewa kai ka keɓanta, sauran mutane na bacci, ni kuma Allah na yi itharin bauta maka akan bacci na. Ni ma ina son baccin nan, ni ma ina son jin daɗin nan, amma dai na bari na zo ina bauta. Haka wasallu bil laili wan nasu niyam. Sallah da daddare alhali mutane na bacci, idan kuka yi haka, tadkhulul jannata bi salam, sai ku shiga aljanna cikin aminci. Wannan ya nuna muhimmancin sada zumunta. Annabi sansan ya sa shi cikin abu na farko da ya fara kiran mutane da shi lokacin da ya zo Madina. Hatta maƙiya annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da suka ƙiyayya da shi kafin su musulunta, in za su shaidi annabi sallallahu alaihi wasallam, za su shaidi da cewa da mi ake kira, suka ce da sada zumunta. Akwai Abu Sufyan. Abu Sufyan a lokacin da bai musulunta ba, ya taɓa tafiya, ya je wajen Hirakal azimin Rome, inda wani shugaban Kiristoci. Sai shugaban Kiristoci ya ce wani mutum ya zo daga Makka, a kira shi mu ji mi ya zo da shi. Aka kira shi, sai yake tambaya ta, wannan mutumin da aka aiko cikinku, mutumin da ya zo yana kira, ya ce annabi ne, ba ni labarin da mi yake umurtar ku?
Sai ya ce yana umurtar mu, yana ce muna ubudullaha wahdahu wala tushriku bihi shay'a. Abu Sufyan lokacin fa ba musulmi ba ne, lokacin mushriki ne, amma ya je inda Krista, shugaban Kiristoci, ya tambaye shi ya ce, wannan mutumin da ya zo wajen ku, me yake kiran ku gare shi ne? Sai ya ce ubudu, hau cikin hadisi yana cikin Bukhari, yake cewa wallahi inda ba don ƙarya abin kunya ba ce, Laraba suna jin kunya su yi ƙarya, da na ƙirƙiri ƙarya na azamai, domin ni maƙiyi ne, wa'annan ma maƙiya ne, muna so ya samu maƙiya da yawa. Amma ku tsaya ku ji akan yana ƙiyayya da annabi ga abin da yake faɗi. Da ya tambaye mi wannan mutumin yake gaya muku, ya ce yana cewa ubudullaha wahdahu wala tushriku bihi shay'a. Abin da yake ce muna, ku bauta ma Allah shi kadai, kada ku haɗa Allah da kowa wurin bauta. Wa ya'muruna bis salati, kuma yana umurtar mu mu yi sallah. Wasirqi, yana umurtar mu mu faɗi gaskiya. Wal afaf, yana umurtar mu mu kame kanmu. Wasila, yana umurtar mu mu sada zumunta. Wata annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya san shi, ya sa abin da yake umuni da shi shine a sada zumunta, a sada zumunta, a sada zumunta. Sada zumunta ne da matukan muhimmanci. Saboda me? Saboda zumunta, Allah da sunan zumunta Ar-Rahim. Annabi sassa ya gaya mu ne ta samu wannan sunan. Allah ya ɗebo mata ne daga suna ne, Allah shine Ar-Rahman. Da ya halicci zumunta sai ya ce mata Ar-Rahim. Sai annabi sassa ya gaya muna, sai Allah ya ce qala Allahu lirrahim. Sai Allah ya ce mazumunta, amma tardina an asila man wasalaki? Shin baki yadda in sadar da duk wanda ya sada ki ba? Duk wanda ya sadar da zumunta, Allah zai sadar da shi da dukkan alkhairi ne. Idan kina neman ƴaƴa, ki sada zumunta. Idan kina neman Allah ya shirya miki ƴaƴa, ki sada zumunta. Idan kina neman ki fahimci karatu, ki sada zumunta. Idan kina neman ki samu aiki, ki sada zumunta. Idan kina neman ki samu jalli, ki sada zumunta. Idan kina neman ki samu soyuwa ga mijinki, ki sada zumunta. Idan kina neman miji na gari, ki sada zumunta. Duk abin da kake so, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce ma zumunta, amma tardina an asila man wasalaki? Shin baki yadda in sadar da wanda ya sada ki ba? In sadar da shi da mi? Da dukkan alheri na. Don shi ba haɗi da mi za a sadar da shi ba. Wa an aqda'a man qata'aki, in yanke duk wanda ya yanke ki, in yanke shi daga alkhairai na. Qalat bala, zumunta ta ce eh Allah na yadda. Qala, sai annabi, sai Allah ya ce mata fa dhaka laki, wannan na tabbatar miki shi, na baki tunda kin yadda. Haka duk wanda ya sada zumunta zan sada shi da rahamata. A wani hadisi, wannan Bukhari da Muslim suka rawaito shi, a wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce warrahimu mu'allaqatun bil arshi taqulu. Lokacin da Allah ya halicci zumunta sai ya rataya ta ga al'arshi. Zumuntar tana cewa man wasalani wasalahu Allah, duk wanda ya sadar da ni Allah zai sadar da shi. Wa man qata'ani qata'ahu Allah, duk wanda ya yanke ni kuma Allah zai yanke shi. Don haka akwai muhimmancin sada zumunta, akwai muhimmancin taimaka ma 'yan uwa, akwai muhimmancin ziyartar su, akwai muhimmancin tafiya wurin su. Cikin muhimmancin sada zumunta, 'yan uwana, sada zumunta yana nuna alamun imani. Duk wanda kiga tana sada zumunta, tana kai tana kawowa, yanci ki kamo mumina, yanci ki kamo mai imani, ki kamo ta. Me yasa muka ce haka? Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Annabi ya ce wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu. Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin. Duk wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar lahira, to ya sada zumuntar shi. Duk wanda ya imani da Allah, ya san akwai Allah, akwai ranar lahira, ranar sakamako, ya san yana neman sakamako ga Allah, to ya je ya sada zumuntar shi. Don shi Allah ya soki kahirai. Inan kahirai suna kahirci, amma sai Allah bai tsaya cewa ai wayannan suna kahirci suna bauta abin da ba Allah ba. Sai Allah ya ce suna kahirci kuma suna yanke zumunta. Wata yanke zumunta, zunubin yanke zumunta ya kai tsananin in an ambaci shirka a ambace shi. Allah tabaraka wa ta'ala yake amma mutanen Makka ya ce la yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma. Su kahirai mushrikan Makka ba su bari ga mumini, ba su tausayi ne su bashi saboda illan, saboda wani alkawali da tsakaninsu, wala zimma, ko kuma saboda wani zumunci da tsakaninsu, saboda alkawali ko zumunci ba su barin ka. Sun yi alkawali ba za su yaƙi ba, ba za su saba wannan alkawalin. Kuma akwai zumunta ai tsakaninku da su, amma ko zumuntan ma sun ƙi dibinta, ko zumunta sun ƙi fahimta ta, saboda tsanani na mugunta, tsanani na sharri. Yace ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa sallam faqala, wani mutum ya zo inda annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mutumin ya ce akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna. Ya annabi, ka bani labari wani aiki zan yi in samu shiga aljanna. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'budullaha wa la tushrik bihi shay'a. Ka bauta ma Allah, kada ka haɗa Allah da kowa wurin bauta idan kana son aljanna. Kun ga tun ɗazu annabi zai magana zai fara a bauta wa Allah, kada a haɗa Allah da wani wurin bauta.
Wannan shine mugun sharri da zaka yi. Wannan shine mafi munin aiki da zaka yi. Wannan shine mafi lalacewa aiki da zaka yi, ka haɗa Allah da wani wurin bauta. Ka je kana roƙon Allah a baka wani, a ce ka je inda wani wali ka roƙe shi a kabarin shi, ka je inda wani wali ka roƙe shi yana da rai ko ya rasu, in ka shiga wani musiba ka yi kaza, ko zuwa wurin boka, ko duk abin da ya shafi cewa ka kira wani ba Allah ba, wannan shine mafi muni a rayuwarka. Don haka da wani mutum ya zo tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Ba ni labarin aikin da zai sa ni aljanna." Sai Annabi ya ce mai, "Ta'budullaha wa la tushrik bihi shay'a." Ka bauta wa Allah, kada ka haɗa Allah da kowa wurin bauta. Wa tuqimus salata, ka tsayi da sallah. Wa tu'ti zakata, ka ba da zakka. Wa tasilur rahima, ka sada zumunta. Cikin aikin da zai saka aljanna. Muhimmancin sada zumunta ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi tare da sallah, ya faɗe shi tare da azumi, ba da zakka, ya faɗe shi tare da abauta wa Allah, kada a yi shirka da shi da komai. Cikin wani hadisi da Imamu Muslim ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ahlul jannati thalatha." Yan aljanna mutum uku ne, watan ba mutum ƙwara uku ba, watan nau'i uku. A cikin wani hadisi Annabi ya faɗi fiye da haka. Don shi malaman usulu ke cewa mafhumul adadi la yu'tabar. Don Annabi sun ya ce abu guda uku ne, abinda ake nufi a yanzu zan gaya muku abubuwa guda uku. Don shi a wani hadisi ya ce alamatul munafiq thalatha, a wani hadisi ya ce arba'a. Watan yanzu zan gaya muku guda uku, in an jima kuma in ya ce huɗu, yanzu zan gaya muku huɗu. Annabi cikin wani hadisi ya ce ash-shuhada'u khamsun, wanda suka yi shahada guda biyar ne. Cikin wani hadisi Annabi ya faɗi wasu biyu waɗanda bai faɗi ba nan. Cikin wani hadisi ya faɗi ɗaya, malamai su ce sun kai 10, sun kai 9, sun kai 10. Domin me? Domin duk Annabi sai faɗi sab'atun yuzilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillu. Mutum bakwai Allah zai sa su inuwa radda babu inuwa sai tashi. Ba yana nufin mutum bakwai kaɗai ba, sai a samu wani wasu wani ya faɗi wasu. Wani lokaci Annabi ya ce asharatun fil janna, mutum 10 yan aljanna ne. Can wajen ya ce Ukasha, ya ce mai shi ma ɗan aljanna ne, ya ce ma wannan sahabi ɗan aljanna ne. Wace in aka faɗi adadi a musulunci ba a nuhin wai shi kaɗai ne. Mafhumul adadi la yu'tabar. Kuma mai ta injiya, mafhumul adadi la yu'tabar. Ku haɗi inji. Ku kiyaye mafhumul adadi, wannan ƙa'ida ce ta usul. Mafhumul adadi la yu'tabar. Adadi na aka ce abu kaza kaza ne, abin da ake nuhi Annabi a wannan lokacin zai gaya maka kaza, amma zai yi a samu wani hadisi Annabi ya faɗi fiye da haka. A wannan hadisi Annabi ya ce ahlul jannati thalatha, mutu ‘yan aljanna nau'i uku ne, wata ‘yan aljanna nau'i uku zan gaya muku yanzu. Duk wanda ya irin waɗannan ayyukan guda uku zai shiga aljanna. Na farkon su, zu sultanin muqsit, mai sarauta, mai mulki, kuma mai adalci. Wannan abu mai wahala kenan. Mutum yana da mulki, yana jin ƙarfin mulki, yana jin cewa shi ya kai, yana jin ya isa, yana jin yana da kuma ya adalci. Ya ɗauki da 'ya'yan shi da 'ya'yan wani ya maishe su ɗaya, da 'yan uwan shi da 'yan uwan wasu ya maishe su ɗaya, da kan shi da kan wasu ya maishe su ɗaya. Wannan yana ɗaya daga cikin mutanen aljanna. Kai, kahin ma a shiga aljanna, wani yana da wani babban falala da zai samu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari, ya ce sab'atun yuzilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh. Mutum bakwai Allah zai sa su cikin inuwa radda babu inuwa sai tashi. Da ya fara sai ya ce me? Malikun adil, ko? Watan sarki na mai adalci, sarki wanda yake da adalci, wanda yake da adalci yana cikin wanda za a sa tun kafin a je aljanna. A cikin ranar tashin kiyama, lokacin da zafin rana zai yi kusa, mutane na cikin tsanani, mutane na buƙatar wanda zai taimakon su, shi yana cikin wanda Allah zai sa cikin inuwar shi radda babu inuwa sai tashi. A wani hadisi Annabi sansan ya ce masu adalci suna bisa wani mimbari na haske, ala yamini Rahman wa kilta yadayhi yaminu, a gehen dama na Allah, kuma Allah duk gefen shi guda biyu, duk hannuwan shi guda biyu dama ne. Ala kulli halin, adalci yana da matukan muhimmanci. Annabi sansan ya ce mu ɗan aljanna guda uku ne. Na farkon su, mai mulki mai adalci, mai shugaba mai adalci, ke a cikin iyalanki mai adalci, mai gida yana da fiye da mata ɗaya ya yi musu adalci, kina da fiye da ‘ya'ya ɗaya, kina riƙon wasu ‘ya'ya da ba naki ba, ki yi musu adalci. Headmaster a makaranta ta yi adalci, principal a makaranta ya yi adalci, da HOD a department ya yi adalci, commissioner a ministry shi ya yi adalci, mai unguwa unguwa shi ya yi adalci, ya kama hanyar shiga aljanna. Annabi sansan ya ce ‘yan aljanna nau'i uku ne. Na farkon su, zu sultanin muqsit, watan mai sarki, mai shugabanci, mai mulki kuma mai adalci. Wa rajulun, da wani mutum, rahimun raqiqul qalbi bi kulli dhi qurba wa muslim, da kuma wani mutum wanda yake mai tausayi, mai tattausar zuciya ga 'yan uwan shi da dukkan musulmi. Ana son ka samu tattausar zuciya ga 'yan uwanka. 'Yan uwa yahe musu aka in sun yi laihi. Mi Annabi Yusuf yake ce ma 'yan uwan shi da suka yi laihi suka nemi gafara? Yace la tathriba alaikumul yawm yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Kak ku samu damuwa, babu aibatawa gare ku yau, Allah zai yi muku rahama, Allah lalle shine mai rahama.
Daga Annabi sassan ya ce ‘yan aljanna kala uku ne. Na farko shugaba mai adalci, na biyu mutum mai tausayi, mutum mai tausassar zuciya ga ‘yan uwan shi da dukkan musulmi. Na uku wa rajulun ghaniyun afifun mutasaddiq, da wani mutum ghaniyun mawadaci, ga Allah ya wadata shi amma afifun mai kama kan shi ne. Mawadata suke girman kai, mawadata suke saba ma Allah, mawadata suke yin abin da Allah ya hana, mawadata suke duk abu, suke taka dokoki, amma shi yana da Allah ya wadata shi, amma ya kasance afifin mai kama kai, ba zina, ba shan giya, ba girman kai, ba mutakabbarci, babu taki na ƙasa gare shi. Sannan mutasaddiq kuma yana sadaka da abin da Allah ya bashi, bai yi rowa ba. Wa'annan su ne yan aljanna guda uku. Kun ga cikin su Annabi sassa ya faɗi da cewa mutum mai tausayi, mai tausayin zuciya ga dukkan ɗan uwan shi da dukkan musulmi. Yan uwa bayan Allah, cikin abin da ake yi ga yan uwa a ce an sada zumunta shine a taimaka musu da dukiya. Taimako da dukiya wanda ka fi shi, Allah ya baka kuɗi, Allah ya maka yalwa, Allah ya sa kina aikin gwamnati, Allah ya sa mijinki yana da yalwa, Allah ya sa kina sana'a, kina da dukiya, ya zaki sada zumunta? Sada zumunta a ɗoka a ba ɗan uwa. A na ɗaya kenan. Na biyu za mu ji shi kuma na biyu, ni ban da shi yake da, ko kuma ni ban da shi ma bai da, ko ina da yana da baya buƙata, to in je inda shi in ziyarce shi, in kula da shi. Wa'annan abubuwa guda biyu da su ake sada zumunta. Na farkon su shine ka ɗauka ka bayar. Wani baya da, wani da ni da shi halin mu ɗaya, na san shi ma yana cikin wahala, ya tashi auren yar shi, ta tashi auren yarta, an yi mai haihuwa, wani lalura ta kama shi, sallah ta yi, lokacin sallah ya yi, lokacin wani biki ya yi, yana da 'ya'ya da yawa da yana buƙatar ya tufatar da su, yana da 'ya'ya da yawa da yake buƙatar ya yi musu abinci, yana da kaza, in je in taimaka mai. Wannan dole ne, wannan haƙƙi ne, ba wai dole sai zakka ba. Ai ni tashi zakka ina bashi, eh, yana da kyau in ka tashi zakka ka bashi, in ki tashi zakka ki bata, amma ba sai lokacin zakka ba. Tana da haƙƙi cikin dukiya bayan kin fidda zakka duk shekara, kuma wata ɗaya, wata biyu, kwana ɗaya, kwana biyu, gwagwadon hali ki ɗauka ki bata. Don shi Allah ya ce wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil. A ba makusanci haƙƙi ne, ba cikin zakka ba. Haƙƙi yana da haƙƙi. Ke Allah ya wadata ki, bai wadata ƴar uwarki ba, ƴar uwarki tana da haƙƙi cikin dukiyarki. Don shi Allah ya ce wa ati dhal qurba haqqahu, ka ba makusancinka haƙƙi ne, wal miskina, da miskini mai roƙo, wal ibn sabil, da kuma matafi dan hanya wanda ya tsinke. Wayannan duk ana ba su zakka, kuma ana ba su cikin abin da ba zakka ba. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Suratul Baqara ya ba mu labarin mutanen da suke zuwa su tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Mi za mu ciyar?" Yas'alunaka madha yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakina wa ibnis sabil. Allah ya ce suna tambaye ka, sai su ce wai mi za mu ciyarwa? Sai Allah ya ce ba abin da za ku ciyarwa ba ne yake da muhimmanci, ai kuna da dukiyoyin da za ku ciyarwa, wa za ku ba shine ke da muhimmanci. Qul ma anfaqtum min khairin, ka ce musu duk abin da kuka ciyar na alkhairi, falil walidaini, ku fara da iyayenku. In za ki taimako, ki taimaki iyayenki. Za mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da zai ce game da taimakon yan uwa. Wal aqrabina, da na kusa, na kusa, dan uwa, wa, kane, ya, kanwa, dan danwa, dan kane, yawwa, ƴar kanwa, ƴan uwan mahaifi, ƴan uwan mahaifiya. Allah ya ce su za a baiwa. Sannan bancin su, wal yatama, sannan a ba marayu. Wata Allah ya gabatar da haƙƙin yan uwa ga kayan marayu. Wani zai iya je ya kirayo NTA ko ya kirayo DITV ko ya kira gidan wani TV ya nuna yana taimakon marayu, ana ba marayu, yana da kyawu. Marayu Allah ya ce a taimake su, ana taimakon miskinai, yana da kyawu. Amma kafin su Allah cewa ya falil walidaini, a fara taimakon iyaye. Idan uwayenka na cikin nema, uwayenka na cikin talauci, iyayenka na buƙata, ka je ka kai sadaka wani waje, to da ka sa ta ga ƴan uwanka ta fi lada, kamar da Annabi zai ba mu. Wal aqrabina, da ƴan uwa su ya kamata a fara ba kafin a ba yatama, a ba marayu, a ba miskinai, a ba ƴan hanya. Wata ran akwai wani sahabi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya, ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah ya ce ba za ku samu albirra ba, ba za ku samu nagarta ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Shine kun ɗazu mun kasa sadaka muka ce kashi uku ko? A sai ni ba da lamarin ma kashi biyu, ban ba da na ɗayan ba. Kashi na farko shine ka ba su duk abin da a ce sadaka, ka ɗauki ₦5 ka bayar. Sadaka, ka ɗauki dabino ɗaya ka bayar. Sadaka, ka ɗauki abinci wanda ka raga ka bayar. Wannan tana da lada, amma ba ta nuna imani. Wanda ke nuna imani, ka ba da abin da kake so. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, su ciyar da abinci akan suna so ne. Nan ma Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, ba za ku samu nagarta ba sai kun ciyar daga abin da kuna so ku ɗauka ku bayar. Kashi na uku wanda Allah bai umarni a yi shi ba cikin Qur'ani, amma ya yabi masu yi, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wanda kai kana so ma, ba wai kana so za ka yi amfani da abin amma ka ɗauka ka ba wani.
Wancan wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, ka raba abincin biyu ne ka ba wani, ka ɗauki abin da ni ina da wanda nake amfani da shi, amma ga wannan ina buƙatar shi in aje, na ƙwarai ne, zan neme shi, amma bari in ba wani. To amma wa yu'thiruna ala anfusihim shine ka hana maka kanka ka ba wani. Wannan Allah ba inda ya ce ayi cikin Qur'ani ba, amma an sa, amma wanda suka yi shi Allah ya ba musu, su ne mutanen Madina. Allah yana yabon su, ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita mutanen Makka da suka yi hijira, ko da su suna da buƙata, suna cikin tsanani, za su ba su. Abubakar Siddiq ya yi irin wannan aka ansa, amma wasu sahabbai da suka yi ba ansa ba. Ya zo da dukiya ta gaba ɗaya. Allah, Annabi sai ya ce ma za tarakta li ahlik? Ya ce taraktu lahumullaha wa rasulahu, na ban musu Allah da manzon shi. To wannan shine sadaka ta uku. Wannan sadaka ta biyu wadda Allah ke ta umurni a cikin Qur'ani, ita ce Allah ke magana lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun nagarta ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, sai kun ciyar da abin da kuma ya an baku irin wannan abin kuna so. Sai wani sahabi da ake ce ma Abu Talha, yana da wata gona mai girma, ana ce mata Bairuha. Gona Annabi yana shiga ya sha ruwanta saboda sanyin da take da ita. Shi Annabi sansa yana shiga ya ci 'ya'yan dabino, ya ci 'ya'yan itace na wannan gonar. Gona kusa ga masallacin Annabi sallallahu alaihi take. Duk abin da yake kusa ga babban abu yana da tsada. Ko aka ce wani gida yana kusa ga government house, wani gida yana kusa ga gidan shugaban kasa, unguwar da shi yayi kowane gida tsada. Wannan unguwar tana kusa ga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan gonar, sai ya ce na bashe ta ga duk na bashe ta sadaka fi sabilillahi ya Rasulullah. Tunda Allah ya ce lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu nagarta ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Ni kuma wannan gona gaba ɗaya na ba da ita fi sabilillahi. Amma ku tsaya ku ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Fa qala lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ara anta ja'alaha fil aqrabina, ina ganin ka je ka ba ƴan uwanka ishi domin ya fi lada. Wannan gona da kawo a ba marayu, da kawo a ba miskinai, da kawo a ba talakawa, da kawo a ba Ibnu sabil, da ka kawo a ba mabukata, da kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya raba yadda ya ga dama, gara ka je ka ba ƴan uwanka, ta fi lada bisa ga kawo nan. Saboda muhimmancin taimaka ma ƴan uwa. Don shi Ali bin Abi Talib yake cewa la'an asila akhan min ikhwani bi dirhamin, in je in sada zumuntar ɗan uwana da dirhami ɗaya, ahabba ilayya min an atasaddaqa bi 20 dirham. Wannan ko ahabbu ilayya, wannan shi ya fi soyuwa gare ni da in je in yi sadaka ga wanda ba dan uwana ba da dirhami 20. In kai sadaka ga wanda ba dan uwanka ba akwai lada, in kai sadaka wanda ba dan uwanka ba za ka samu lada, amma in kai sadaka ga dan uwanka tafi lada. Kamar yadda Annabi sai ya gaya mana a hadisin Tirmidhi, Annabi ya ce was sadaqatu alal miskini sadaqa. Duk wanda ya sadaka ga miskini mai buƙata, wani wanda yake kasan wane bai da shi, bari in je in kai mai, gidan marayu suna buƙata, su wane suna buƙata, Annabi ce sadaka ce, akwai lada. Sai ya ce wa alal qaribi, in kawwa dan uwanka na jini kuma sadaqatun, sadaka ce, wasilatun, kuma sada zumunta ne. Ka samu abu biyu kenan. Don haka a taimaka ma yan uwa, a ba su dukiya, a taimake su, yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata. Don haka ko ilmi gare ka, ko ilmi gare kina karanta suwa, wanda ya kamata ki fara koya ma su ne yan uwanki na jini. Shehu Dan Fodio ya ce cikin bid'ar da mun ka isku mutanen Hausawa suna yi shine sai malami ya fita waje ya ta koyar da jama'a. Cikin abin da bala'i ya game garin Hausa da shi, ya ce sai mutane su fita su liman ya je ya ta karantar da jama'a, yana koya musu addini, matar shi a gida bata iya sallah ba, matar shi a gida bata iya tsarki ba, matar shi a gida bata san hukunce hukunce azumi ba. Shi kuma ya bi duk gari, yana wannan jiha, yana wannan gari, yana ta koya ma jama'a, amma matar shi bata sani ba. Wannan ba abin ƙwarai ba ne. Don shi kowa a zikar ko koyarwa kake, ka fara da yan uwanka. Annabi sallallahu alaihi da Allah ya aiko shi, ce mai yayi ya fara da yan uwan shi. Allah tabaraka ta'ala ya ce mai wa anzir ashiratakal aqrabin. In zaka yi wa'azi, wa anzir, shi Allah ya fara sauka san mai na magana wa'azi bayan ya ayyuhal muddassir tun yana Makka, ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, kai gargaɗi ga yan uwanka na kusa. Lokacin da ya tara su Abu Lahabi da yan sauran yan uwan su, ya ce a dutsen Safa, ya ce na zo yi muku kaza. Abu Jahal yake cewa tabban laka Abu Lahabi, Allah tabbata da Abi Lahabin wa tabba. Watan ku wa'azi kake, ku koyarwa kake yi, abin da ya kamata shine ka fara da yan uwanka. An ce ka taimake yan uwanka, ka ciyar da su, ka ba su in ba su da. Kana tsammani idan ka ba su Allah zai ƙyale ka? An ce in kai sadaka Allah na saka ma. To in ka wa yan uwanka fa, yi ma yan uwa sadaka, ladin da zaka samu da ninkin da zaka samu ya fi nesa ba kusa bisa ga in kai ga wanda ba yan uwanka ba. Don shi Annabi sai ya gaya muna haka cikin hadisai da yawa. Annabi sai ya ce muna silatul rahimi mahabbatun fil ahli. Mai sada zumunta yana sa mutum ya samu soyayya ga yan uwan shi. Duk mai ba su, mai taimakon su, mai taimaka musu, zai samu soyayya gare su. Akwai wani mutum da ake ba da labari, yana da kuɗi da yawa, yana da dukiya da yawa, amma komai zai yi na shawara sai ya nemi shawarar wata cikin yan uwa ne wadda ke bata da ilimin zamani, bata da wayewa, bata da kuɗi, tana can a ƙauye. Sai ya ce sai ta taho, sai ta taho. Sai mata ta tambaye shi, ta ce wai me yasa kake haka?
Wance duk cikin ɗan uwanka na ga kana mai, ya ce idan aka tashi biki ko zan aurar da ya ko zan yi wani abu, duk ƴan uwana don sun ga ina da hali ba mai kawo min komai. Ta zo daga ƙauye ta kawo min ₦10 ko ₦20. In ta tashi tafiya zan bata kuɗin mota, zan bata abinci, amma tana ganin cewa na cancanta da ta taimaka da tun ɗan uwana ya tashi da lura, duk da miloniya ne da kuɗi da yawa, amma dai ni abin da nake iya bayarwa, ita da ke ba da 10 ko 20, inda tana da miliyan 10 ko 20 za ta iya bayarwa. Saboda mai? Saboda ga zuciya ne. Don shi Annabi sansa ya ce sadaka dinarun alfa dinar, dinari da aka yi sadaka da shi ya fi lada bisa ga wani dinari 1000 da aka yi. Suka ce aka yi ya Rasulullah? Ya ce wani mutum ne dinarin ɗaya gare ya ɗauka ya bayar, wancan kuma yana da su da yawa ya ɗauki 1000 ya bayar. Wanda shi ɗaya gare ya ɗauka ya bayar, inda yana da fiye da haka da zai bayar, don yana da kaɗan ne ya bayar. Don haka Annabi sansa ya ce a silatul rahimi, ku tsaya ku ji sakamakon sada zumunta ga wanda ya taimake su da dukiya. Annabi sai ce silatul rahimi, kuma sada zumunta na tafiya da tahowa, na kaiwa da kawowa da zuwa dibin su. Annabi sai ce silatul rahimi, sada zumunta, mahabbatun fil ahli, zai kawo soyayya a cikin yan uwanka su kasance suna son ka. Wa basatun fil mali, kuma zai kawo, ko kuma wa mithratun fil mali, zai kawo yawa a dukiya. Duk mai taimakon yan uwa ne, yana sada zumunta, yana ba su, to dukiyar shi za ta ƙara yawa. Wa man sa'atun fil athari, kuma za a mai jinkiri a rayuwa tai, zai kasance ya rayuwa mai albarka. Zai shekara 50, a dinga ganin wa'annan shekaru 50 kamar shekara 100, kamar shekara 150, a dinga ganin albarka ne. Allah ya bashi 'ya'ya masu albarka, Allah ya sa ayyayi ayyukan da ba za a mance da su ba. Allah ya sa wasu mutane cikin malamai da wasu mawadata da wasu mutanen kirki da suka wuce, ya ambace su baka san ko shekara nawa suka yi ba, kamar har yanzu ana nan zamne tare da su. To cikin abin da ke kawo haka, Annabi sun sai ya ce akwai sada zumunta, silatul rahimi, sada zumunta, mahabbatun fil ahli, tana sa ɗan uwanka su soka, wa mithratun fil mali, tana sa dukiyarka ta ƙara yalwa, wa mansa'atun fil athari, tana sa ai maka jinkiri, ai maka jinkiri wajen rayuwarka. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito wani hadisi irin wannan. Annabi sai ya ce man ahabba an yubsada lahu fi rizqihi, duk wanda yake so a yalwata mai arziki ne, ya ta samu, ya kasance mai arziki mawadaci, wa yunsa lahu fi atharihi, sannan a yi mai jinkiri a rayuwa tai, ya kasance bai yi mutuwar faja'a ba, ya daɗe ya jima a rayuwa, rayuwa ta yi albarka. To mi zai yi? Annabi ya ce fal yasil rahimahu, ya je zuwa sada zumunta shi. Idan ya sada zumunta to zai samu wannan. Don haka cikin wani hadisi da Imam Baihaqi ya ruwaito, Annabi sansa ya ce laisa shay'un uti Allah fihi ajala thawaban min silatir rahim. Babu wani abu da ake bauta ma Allah da shi da sai ai saurin samun lada, wata ai saurin samu tun a nan duniya, ba sai an je lahira ba, ba sai an yi kaza ba, kamar sada zumunta. Mai sada zumunta ya fi mai sallar dare, mai azumi. Sallar dare da azumi in ka yi cikin ɗaki ka yi, ladar tana gare ka sai an je lahira, ladar tana gare ka kaɗai ke samu. Amma ka sada zumunta, ka samu, ɗan uwanka ya samu, ka samu yalwa, ka samu arziki, ka samu wadata. Su ma ana samun su da sallah, amma dai sada zumunta babu wani abu kamar da Annabi sansan ya ce da Allah ya fi ba da ladar shi nan take kamar sada zumunta. Yan uwana bayan Allah, yanki zumunta yana da haɗari ƙwarai da gaske. Cikin abin da ake wa 'yan uwa na sada su da zumunta, ana yahe musu zunubai idan suka yi. Idan ɗan uwanka ya maka abin da ba daidai ba, sai ka dibi 'yan uwantaka da tsakaninku. Kamar ɗazu na gaya muku, Annabi Yusuf da 'yan uwa ne suka yi, ya ce la tathriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Kada ku samu damuwa, Allah, kada ku samu damuwa, Allah zai yafe muku. Allah shine wanda ya fi masu rahama yin rahama, Allah ya fi masu tausayi jin tausayi. Kakka ce to ai ni na ta zuwa inda take, ita ba ta zuwa inda nake, don tana da kuɗi ba ta zuwa inda nake, ko kuma ni na ta zuwa, ita kuma girman kai gare ta, ba ta kula, na yi ta ba ta in za a yi laluranta, ita ba ta bani, na yi ta kula ta, ba ta kula ni. Sai Annabi ya ce ba wannan shine sada zumunta ba. Annabi ya ce laisal wasilu bil mukafi. Mai sada zumunta ba shine wanda ya an zo mai ya zo ba. A tunda wancan tana zuwa inda nake, Bahaushe ya ce in baka iya kyauta ba ka ba mai baka ko? To kaga in baka iya ba ya ce kenan ko, da Annabi ya tabbatar da baka iya ba. Ya ce laisal wasilu bil mukafi. Mai sada zumunta ba shine mai yima wanda ke mai ba. Ai sun zo inda nake, ni ma bari in je inda suke. Sai Annabi ya ce a lakinnal wasila, mai sada zumunta, man idza qata'at rahimuhu wa salaha, wanda idan 'yan uwan shi suka yanke, suka daina zuwa inda shike, shi sai ya sada su, shi sai ya je inda suke. Sun daina bashi, shi ya basu, ba su zuwa inda koya musu zaka yayi. Idan baka zuwa, ba sa zuwa inda kake, ba sa zuwa, su da kansu za su ji cewa kai, amma dai ba mu kyauta ba. Su da kansu za su ji cewa abin da muka yi ba daidai ba ne. Kai ka koya musu, in daga nan suka fara sada zumunta, za ka samu ladar su. Idan kina zuwa sada zumunta wurin 'yan uwanki, 'ya'yanki suna gani, 'ya'yanki suna gani, ƙannanki suna gani, su ma za su koya, za su yi. Duk lokacin da suka yi, za a baki ladarsu. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum.
Allah yana rubuta abin da mutane suka yi da kuma kufan da suka bari. Man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi ila yawmil qiyama. Duk wanda ya yi wani abu na ƙwarai wanda shari'a ta yadda a yi shi, shari'a ta shar'anta a yi shi, to yana da ladar shi, yana da ladar wanda ya yi irin shi har tashin kiyama. Da irin wannan hadisin wasu ke kafa hujja cewa ai mauludi yana da kyawu, ai kaza yana da kyawu, annabi ya ce ai annabi bai yi mauludi ba, ai mun sani, sahabbai ba su yi, mun sani, amma annabi ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasanatan, duk wanda ya kirkiro wata sunna mai kyawu, falahu ajruha, yana ladar. Sai mu ce to a me annabi ya faɗi wannan hadisin? Mutane da suka zo, annabi ya ga talauci, ya ga suna da tufafi waɗanda ba su da kyawu, suna da alamun yunwa. Sai annabi sai ya ji bai ji daɗi ba, ya shiga gida, ya fito zai samu musu abinci, bai samu abinci da zai ba su ba. Sai ce Bilal ya kira sallah, aka kira sallah, aka sallah azhar. Annabi ya tashi ya hau minbari, ya gode ma Allah, ya yabo ga Allah, ya dinga faɗin falalar sadaka, ya dinga faɗin ayoyin da ke cewa ai sadaka, ya dinga faɗi. Sai ya ga sahabbai ba su fahimta ba. Har annabi ya nuna fushi a fuska ta, ya nuna yana musu magana sadaka. Sai wani mutum ya tashi, sai ya je ya ɗauko wani kwano na azurfa, kamar hannu ne baya iya riƙon kwano, kamar yadda su cikin hadisin. Fanawalaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kwano na zinari. Sai suka fahimta. Faqama Abubakar, thumma qama Umar, Abubakar ya tashi radiyallahu anhu, Umar ya tashi, suka je suka kawo. Faqama sahaba, sai sahabbai suka tashi. Fa min zi dinarin wa min zi dirhamin wa min zi da'amin wa min zi wa min zi, kamar zo cikin hadisin. Sai mai dinari ya kawo, mai dirhami ya kawo, mai kaza ya kawo, mai kaza ya kawo, aka yi ta kawo. Sai annabi ya ji daɗi, fuskar shi ta yi ta kyalkyali, tana haske, yana jin daɗi. Sai ce man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama. Duk wanda ya yi aikin ƙwarai na ƙwarai ya sunnanta shi, zai samu ladar shi da ladar wanda ya yi aiki iri ne har ranar tashin kiyama. Da wa yake? Da wancan da ya fara kawowa, tunda shi ya fara kawowa suka gani. Kun ga sai mu ce ai sadaka Allah ya ce ayi, annabi ya ce ayi, mauludi wa ya ce ayi? Muna buƙatar in Allah ya ce ayi mauludi, annabi ya ce ayi mauludi, sai aka bayyin mauludi, sai wani yanzu ya fara mauludi, za mu ce zai samu lada da wanda suka yi. To amma Allah bai ce ayi ba, annabi bai ce ayi ba, to saboda me? Saboda me zaka je kai ka ce kuma zaka samu lada? Allah ya shiryar da mu, Allah ya gane, ya sa mu gane. Masu mauludi ne da ake musu, fahimtar da su ake, shiryar da su ake, ba zagin su ake ba, ba cewa ake kaza kaza ba, a'a, ta yi ake ƙoƙari su fahimta. Mutum guda ya fahimci addini ta hannunka ya fi maka jajjayen raƙumma, ya fi duk dukiyar da za ka samu. Mai kuke ce ni Ahlus sunna ce, na gaya musu, in sun yi ma, in ba su yi ma, na kawo musu hujja. Ba haka ake ba. Ni Ahlus sunna ce, mutane sun shirya ta nuna. Don shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin dalilan da yasa annabi ya fi sauran annabawa gaba ɗaya, domin ya fi su yawan mabiya. Annabi ba akwai annabin da mutum ɗaya ke da shi, ba za ka haɗa shi da annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Domin waɗannan mabiyan annabi duk suka yi ibada ta ƙwarai, za a rubuta mai lada, za a rubuta ma annabi lada. Yana cikin abin da yasa ya fi su falala. Ke ma wanda ya shirya, da wata tana mauludi, da wata tana zagin sahabbai, da wata tana zuwa biki da tsiraici, da wata tana fita gidan mijinta da tsiraici, ba cewa zaki na yi gaya mata ta ji ko bata ji ba, a'a, idan ta fahimta, ta gane addini ta hanyar ki, zaki dinga samun ladar ta har abada. Kin fi wadda ta ce, oh, na gaya mata ai bata yi ba, ba ruwana. A yana da kyau ki gaya mata, amma yana da kyau ki dage ki bi hanyoyi da hikima wanda zai sa ta gane ta samu lada. Allah ya sa mu gane. Sada zumunta yana da matukan muhimmanci da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi alkawali na azaba, ya yi alkawali na hana aljanna ga duk wanda ya yanke zumunta. Allah yake ce mutanen Makka, fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Me sakamakon su? Ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa ama absarahum. Allah ya ce idan kuka juya baya, kuka yi ɓanna bayan ƙasa, to kuka yanke zumuntarku, to abin da zai yi muku, fa ula'ika ko ula'ika alladhina la'anahumullahu, wanda su ne wanda Allah ya la'ana, fa asammahum, Allah ya kurumtar da su, wa ama absarahum, kuma Allah ya sa idanunsu suka kasance suka makauce. Don haka yanke zumunta yana da haɗari. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wa mushrikan Makka wannan magana cewa idan kuka juya baya kuka yanke zumunta, to ga abin da zai samu ku: la'ana Allah za ta same ku, makauta za ta same ku, kuma kurumta za ta same ku. Don haka wanda ya yanke zumunta yana tare da la'anta Allah. A wani hadisi annabi sai yake cewa la yadkhulul jannata qati'un, duk mai yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba. In dai kana yanke zumunta, to ba za ka shiga aljanna ba. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Ibn Hajar da ya zo yana sharhin wannan hadisin sai ya ce alqati'u lirrahimi munqati'un min rahmatillahi, duk mai yanke zumunta to ya yanke daga rahama Allah. Wanda yake so yanke daga rahama Allah, yanke zumunta. Don haka mu ji tsoron Allah, mu sada zumuntan mu. Duk wanda baya sada zumunta, ko addu'ar shi ba a karɓa. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in za su yi addu'a sai su ce duk wanda Bai da sada zumunta, don Allah ya tashi ya fita. Haka Abu Hurairah ya ce, "Akhrij anna kulla qati'i rahimin lama qama min indina." Yace a hisan muna duk mai yanke zumunta. Akhrij anna, ku fisan muna duk mai yanke zumunta. Wallahi sai ya fita daga wajenmu, ba zai tsaya tare da mu ba. Bayin Allah mutanen kirki ba su son mai yanke zumunta ya kasance tare da su. Wata ran ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah, Abdullahi bin Mas'ud, a cikin masallaci za a addu'a, sai ya ce, "Unshidullaha qati'a rahimin, ina hada mai yanke zumunta da Allah, lama qama anna, don Allah ya tashi ya fita, za mu yi addu'a." Saboda mi? Fa inna nuridu an nad'uwa rabbana, muna son mu roki Ubangijinmu mu yi addu'a. Wa inna abwabas sama'i murtajatun duna qati'ir rahimi, ƙohohin sama rufe su ake yi idan akwai mai yanke zumunta a wuri. Jiya da sahabbai ke kyamun mai yanke zumunta. Don haka mu ji tsoron Allah, mu sada zumuntanmu, mu ji tsoron Allah, mu taimaki yan uwanmu, wanda adda shi ya taimaka musu, wanda baya da shi ya je inda suke zirga-zirga. Shedan abin da zai zo ya ce maka, a'a, ai in kana sada zumunta, ai wancan kaje inda shike bai zo ba, ko za a ce kana da kwaɗai, ko kuma wancan muke da ita, ni ina zuwa inda take, ba ta zuwa inda nake. Wannan duk shedan ne yake so a rufe kofofin sama ba da ke ba. Shedan ne yake so a haranta miki aljanna. Shedan ne yake so Allah ya la'ane ki. Shedan ne yake son Allah ya kurumtar da ke, Allah ya makautar da ke. Zaka ki ƙoƙari ki fi ƙarfin shi. Aljanna fa ba a samun ta da sauƙi. Aljanna fa ana samun ta ne da ƙoƙari da jajircewa. Za ku yi ƙoƙari ku sada zumunta, ku je inda yan uwanki, kina da yan uwa a wani gari, yau ki je, kina da yan uwa a wani, bayan ke nemi izinin mijinki, yanzu sada zumunta da sauƙi, ki buga musu waya, ki tura musu text, ki ji halin da suke ciki. In sai kin tafi zaki aika musu kuɗi, waya kuɗin ki kaɗan ne, in kika je kaɗan zaki ba su, ki tura mata credit, ki tura mata wani abu da take buƙata, ki tura mata sako, ki mata magana ta ƙwarai, ki mata sausan magana, za a samu lada, za a samu aljanna. Allah ya ba mu ikon sada zumunta, ya ba mu ikon biya sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kaɗan cikin abin da zan faɗi kenan. Allah tabaraka ta'ala ya karɓa daga gare mu. Allah ya ba mu lada, ya tara mu aljanna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
All across ocean and land.